Amnas Hausa TV, tasha 'yar yayi.
Ya ta ga shugaban REMASAB a babban yaya shi ma.
Kamar yadda ta ɗauki alkawari, gidauniyar Aminu Magashi, wato AMG Foundation, da haɗin gwiwar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shirya taron musamman kan ayyukan kashe gobara ga matasa 50 cikin 'yan dabar da suka tuba a kwanakin baya. Shugaban gidauniyar, Dr. Aminu Magashi Garba, shine ya alkawarin yayin taron karɓar matasan su sama da 200 bayan sun ajiye makamansu, wanda ya gudana a filin wasa na Sani Abacha gaban gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. A jawabin sa yayin kaddamar da taron bada horon, Dr. Aminu Magashi Garba ya buƙaci ɗaukin hukumar kwashe shara ta jihar Kano da kuma Civil Defense don su shiga tsarin samar da abin yi ga matasan, bayan da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Hussaini Gumel, ya sanar da cewar yanzu haka 'yan dabar da suka tuba a Kano adadinsu ya haura 600.
Kyautatawa matasa da samar musu da ayyukan yi a wannan jiha. A yau a wannan taro yana tare da mu, kuma muna murnar da zuwanka. Bayan haka, manya-manyan baƙi da suke wannan wuri, da farko dai akwai shugaban AMG Foundation, Dr. Aminu Magashi, gashi da kansa ya bar abin da yake yi. Hajiya Zanna, wadda tun da aka fara wannan ayyuka da ita ake tashi faɗi, da ita aka yi ƙwallo, kowa ya ganta, da ita kuma aka yi dukkan tsare-tsare na tabbatar da cewa an kawo wannan halin da a yau muke ciki. Akwai wakiliyar gwamnan jihar Kano wadda take kula da harka tsare-tsare na community police, wanda a yau Allah ya kawo ta wannan wuri. Ita ma ta zo ta gani da idanta ta kuma kai labari ga mai girma gwamna a kan tsare-tsare na alheri da ake yi domin a tabbatar da cewa an ba ku abin yi kuma
Tuni dai shugabannin hukumomin da ya ambata suka yi alkawarin tuntuɓar magabatansu domin amsa wannan kira na AMG Foundation. A nasa jawabin, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Hussaini Gumel, ya buƙaci matasan da su mayar da hankali kan abin da ake koya musu, sannan ya gargaɗe su da su guji komawa gidan jiya.
Nigeria Security and Civil Defense Corps da kansa ya taso ba aike ba. Taruwar wannan da kuma wannan training da za a yi abu ne wanda yake zai ɗora ku a hanya.
A nasa jawabin, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Hussaini Gumel, ya buƙaci matasan da su mayar da hankali kan abin da ake koya musu, sannan ya gargaɗe su da su guji komawa gidan jiya. A nasu ɓangaren, matasan sun yi alkawarin mayar da hankali kan abin da ake koya musu, sannan kuma suka ba da tabbacin cewar za su ci gaba da kasancewa mutanen kirki a tsakanin al'umma. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Amnas Hausa TV.